Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul kashi na 51. Zancen ki gaskiya ne, John. Allah ya ganar da su, su gane zamantakewa aure ana gina su ne domin bawa juna gamsuwa. Ko da kuwa miji ya ga matar samun nutsuwa, ya zama dole ya tabbatar da ita ma ta samu. Hakan zai kawo raguwar yaɗuwar baɗala. Amin ya rabbi. Allah ya ƙara kiyaye gabanmu wurin saɓa masa. Ya sa yadda ka fahimta, sauran mazaje su fahimta. Amin Miss AA Basit. Dukan wasa na kawai cek nasa muka saki murmushi. Gyaran murya na gyara zama ina kallon fuskarsa. Tun yammacin da kuka wuce na soma fuskantar barazana domin ina kan hanyata na zuwa gidanmu. Wannan muka zauna da ke sanda muka yi wa mami yaji. Sai ya sanya dariya domin faɗar kalmar yajin ya bashi dariya. Ka ce da sanda ka yi wa mami bore. Muka yi dai. A'a wallahi kai dai. Tam na amsa. Hakan ya fi dama. Muntsalinsa ne na tashi da sauri. Kafin ya kawo mana hannaye haye saman gado. Zai hawo na sauka ina haɗa hannaye na wuri guda. Sorry yallaɓai. Murmushi da alamun sunan ya yi masa daɗi. Fahimta hakan da ne sai na fasa zuwa na dawo babban gida. Tun da na ga ranar ban kuma barin babban gida ba har aka yi addu'ar uku. Na koma gidan Hajja. Shi ma kwana na biyu ban fita ba saboda muna wani aiki da Uncle Alkasim. Ran da azar zai faru tun safe na bar gida na samu Abdulra'uf. Muka tafi gaida dangin mami da wasu cikin babban gida wanda suke aure a waje. Har yamma muna tare, ganin ba mu zauna mun ci abinci ba a ko ina ba, na ce musu mu shiga wani restaurant mu ci. Abdulra'uf bai so mu tsaya ba amma na dage. Ashe shi da muke tafiya ya fahimci ana biye da mu. Ya ƙi faɗa min da bai kawo kashe ni ake sanyi ba. Mun soma cin abinci na ji kamar ana kallo na. Ina waigawa daidai da an harbo bindigar. Abdulra'uf ya fusgo ni muka yi ƙasa. Amma duk da haka sai da hucinta ya shafa ɗina. Kallon wurin ne ga tabo nan amma ba mai yawa ba domin har ya cire bandejin. Bullet ɗin ta samu ɗaya daga cikin ma'aikatan restaurant ɗin a shoulder. Yanzu haka yana amsa magani a asibiti kuma yana samun sauƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wa yake son kashe ka? Baba Isa shi ne ya turo su. Sai da kafin su gudu ashe soja ne ke gefen mu. Cikin zafin nama ya fidda gun ya harbi wanda ya harbin. A take ya mutu. Ya kuma bi ɗayan da gudu ya kamo shi. A bakinsa aka samu labarin wanda ya turo su. Amma da aka kamo shi ya musanta hakan, ya nuna bai san su ba sam. Amma Mejo Hashim ya tabbatar sai an hukunta shi. Domin shi ya ce bai da Baba Isa ba, wai ya yi kama da munafukai. Ikon Allah. Amma Baba Isa kam bai yi wa kansa adalci ba. Shi ya sani, domin ni ma sai na ga abin da ya ture buzu naɗe. Waya aka yi ka iso kai da kake kwance a gadon asibiti? John, shi yasa na ce miki san da nake miki ya fi wanda kike min. Wallahi na samu matsalar nan, amma sunanki nake ambata. Sai na farko na ji uncle na waya da mami, an na fahimci abin da ya same ki. Uncle na fita na nemi Abdul ya kai ni airport. Ban sha wuyar bincike ba saboda yawancin ma'aikatan abokanai na ne. Na iso Kaduna ƙarfe 1 na dare. Da na ɗauka na iso gida. Wayyo mai Abdul, sannu. Murmushi yake gyara zama. Yanzu haka yaron da Mejo Hashim ya kama, an wayi gari da an bashi guba a abinci ya mutu. Sannan masu tsaronsa duk an neme su a rasa. Da wannan dama Baba Isa ke tunƙaho shara aka yi masa tunda shaidan mu ya mutu. Tarƙa shi. Amma Baba Isa dangin Iblis ne. Allah ya fi shi. Insha Allah sai ya girbi abin da ya shuka da hannunsa lokacin da ƙofar tuba ta kulle masa. Allah dai ya shirya shi. Har ya wullo min na kama baki cikin girgiza kai. Abdul, ko ya mutum ya kai ga ɓata maka, kada ka bari ɓacin rai ya hana ka yi masa addu'ar shari'a domin Ubangiji zai amsa tare da kai. Jiya kai yayi gefe na ja su masa da ya tara baya kamar an yi kitso. In na tashi rama sai kin yi kuka. Ai da ma na fahimci kuka na na faranta maka rai. Kama fuska ta yana kallon cikin idona. Na haɗe fuska. Murmushi ya saki mai sauti ya rage murya can ƙasa. Eh, yana min daɗi amma a saman bed, musamman tsakiyar dare. Limshi ido ne ba tare da na ce komai ba domin har yanzu ina jin kunyar kalamansa masu ɗauke da rashin ta ido. Kwanakin da suka biyo baya, ya mai da ni sarauniya fiye da zatona. Ita kanta mami wani zubin kunya yake bata. Mama Halima ce mai taka masa birki don an yi sa'a ta zo, yayin da su Nisa ke kwasan dariya. Musamman idan maman ta rufe da faɗa tana yaba kunyata. Zaman jin daɗi ya wadace mu a cikin sati na biyu da faruwar ruɗanin. Mami ta hana komawa Maiduguri wurin shari'ar su, shi da Baba Isa. Haka ta sanarwa da mahaifin Abdulra'uf kada ya bar yaronsa zuwa ba da shaida.
Domin zuwansa tamkar ya sai da rayuwarsa ne. Ga Mejo Hashim ya yi tafiya. Ganin babu cikakken shaida, alƙali ya yi watsi da shari'a. Dama haka shine burin Baba Isa. Ya su ƙara rura wutar gaba tsakanin mutanen babban gida da Mami. Sanda ya koma gida, sai da kansa bai cimma ruwa ba, domin yanzu baki ɗayansu sun dawo daga rakiyarsa. Zaman da ya a tsare, mabiyansa sun gane gaskiya, sun ja layi tsakaninsu, sun koma tawagar su Baba Umar, mabiya bayan marigayi Baba Nuhu, waɗanda suka samu matsala da Mami. Ya yi baƙin cikin faruwar hakan, bar ma da ya fahimci iyalan shi su ma ba sa tare da shi, hatta da babban yaronsa Abbas ya nuna babu ruwansa cikin lamari. Shi yasa tunda aka kama shi bai je ba, kuma ya hana kowa zuwa cikin ɗiyoyinsa. Lamarin dai ta ko ina ya rikice Baba Isa, amma ba faruwa hakan ne yasa ya sadu da ba, balle ya karatun ta nutsu tare da nuna cewa duniyan nan fa ba madogara ba ce ba. Jin daɗinta ɗan kaɗan ne da ake kira da budurwar wawa. Duk wanda ya ɗauke ta da faɗi, tabbas za ta haska shi. Haskawa na kere sa'a, sannan a ƙarshe ta juya masa baya. Labarin sai shafi tamkar rubutu a cikin ruwa. Allah ka kiyashe mu, Allah ka kiyashe mu taɓewar rayuwa. Ka sanya mu cikin bayinka salihai masu dace da ababen jin daɗi tun daga nan duniya har zuwa gidan aljannarka maɗaukakiya, amin. Ina zaune cikin falon Husna. Ina zaune cikin falo, Husna ta shigo da sallama. Na amsa mata, ta ƙarusa ta zauna gefe na. Kallonta ne kaɗan, ta matsa yatsunta suka ba da sauti. Wani abu kike so? A'a, na zo miki hira ne tunda ya hana ki zuwa. Oh Husna, iyayen shari. Dan kawai ba a gani jiya ba shi ne za liƙa mijina magana? Dariya ta sanya ta ƙasa da murya. Kin ji anti, na zo ne mu yi hirar Maiman. Wa kenan? Masoyin Allah. Ya kuwa masoyin Allah ne? To tunda biki ɗau haske ba. Habibullahi. Ware idanuwa na cike da mamaki. Yomin, Habib ya zo wurin ki kun daidaita? Tashi tsaye ta da hanyar fita sannan ta jiyo. Tun da jima muke tare a waya, kuma mun aminta da juna. Jiya ya zo mun ga juna, na yaba da zaɓin ki. Musamman da ita bani labarin kyawun halinki, wanda wasu na sani, wasu kuma sai a jiya na ji su. Kai masha Allah, amma ta ku samu lambar juna? Ni ce ta bashi sannan ta yi min bayanin yadda kuka yi. Ikon Allah. Kin ga wallahi ni da wasa ne masa, ashe abu zai zama gaske? Ni kam godiya nake da na samu abokin rayuwa mana garci. Tunda mamin ta yaba, na tabbata ba zan yi da na sani ba. To Allah ya tabbatar da alkhairi, mu sha biki. Amin. Ta amsa tare da ficewa da gudu. Murmushi ne ina jinjina lamarin. Sai da aka kira magariba na shiga ciki ina karatun Qur'ani. Ba ida da sallah waya ta yi ƙara. Ban kula ba sai da na kammala karatu na shafa addu'a. Ganin sunan mami yasa na bi kiran a hanzarce. Mami, ki yi haƙuri, kin kira ina karatu ne. Ok, Allah ya taimaka. Amin. Dama zan sanar miki cewa Aminu ne yake ta haihu, yanzu haka muna hospital. Yawan murna da na saki sai da mami ta kashe wayar. Na kulle baki ina dariyar jin daɗi tare da jero hamdala. Ina aka ya shigo, na tashi da sauri na gungume shi. Ina sanar mishi da labarin haihuwar. Alhamdulillah, Allah ya nuna min naki haka. Amin. Na amsa cikin raina. In shirya kai na gano su? Eh, amma mai sallar isha'i tukunna. To, na amsa cike da zumuɗi. Mai jego da baby suna cikin ƙoshin lafiya. Tunda muka isa na ɗauki baby na rungume sai santinsa nake yi. Su mami na yi min dariya. Momi tana da kyau domin ta fi iyayenta kyau. Momin dad kenan. To ake ce kaki ko babanta haka ya ce. Ware idanuwa ne ina kuma kafe bebin da ido. Sannan kalli AA wanda yake shafan bat nasa cikin murmushi. Yallaɓai, doka taya ni gani wannan mai kyau din da ni take kama ko dai zolaya ta su mami ke yi. Matsowa ya zura kansa ta shoulder na ya ƙasa da voice yadda ni kaɗai zan iya jiyo shi. Joel, kun yi kama amma ni a idanuwa na kin fi bebin kyau. Kai haba. Na ambata da ƙarfi. Hannun sai tura a waist ɗina ta baya. Na zabar ya janye jikinsa da sauri. Mara kunya kawai. Fauza ta furta. Na kalli momi wacce ta juya mana baya. Tana haɗa mu Fauza tea. Momi, kin ga ɗiya ki ko? Me ta yi? Wani ce mara kunya. Abu ta yi ƙarya ba. Yallaɓai, kana jin su ko? Na furta kamar zan yi kuka. Da ido ya min sigina na in ƙyale su. Murmushi ne muka haɗa ido da Fauza. Ta shillo min harara. Dariya na sanya ina sauke bebin kiss a cheek nasa. Ban bar asibitin ba sai ƙarfe 12 na dare. Shi ma mami ce ta kore mu. A hanya sai labarin bebin nake yi masa. Yau Joel ta koma masoranciya. Hannunsa na kama ina dariya ƙasa ƙasa. Ai zama da sunisha dole mutum ya koyi surutu. Ko zama da AA ba? Kai yallaɓai, baka da surutu. Anya? Serious, kana da miskilanci fa. Amma ban kai ki ba. Ni kan ba wani miskilanci fa gare ni ba. Kawai surutu nake sanya min ciwon kai. Zaki bayani da bakinki. Lafewa na cikin seat ina limshe ido na ji bacci.
Musulancin ya motsa kenan. Murmushi ne kawai ba tare da na tanka masa ba. Ko da muka isa gida duk sun yi bacci. Wanka muka yi na kwanta ba tare da na shafa komai ba. Hasali ma da tawul ɗin jikina na shige bargo. Ina jiyo shi yana tsokana ta, wai yau na hutar da shi cire na waya. Duk bayan kwana 2 AA ke kai ni ganin baby har sati ya zagayo. Baby da sunan Mama Rahama. Akwati biyu na cika baby da kaya. Maman baby kuma na siya mata set ɗin gold. Mami ta yi mata kyautar zannuwa super waist masu tsada. Eh kuwa ban san me ba yayi Sadiq ba, amma na ji mami na yi masa godiya. Ranar asalin gajiya mun yi sani da ni da Nafisa. Shi yasa ina yin sallar magariba na shige fata ɗin Daddy na kwana. Sai 10 dare na farka na sallar isha'i. Na matso kusa da Daddy wanda ke ta signing a takardu. Ya dube ni cike da kulawa. Mama na kin tashi? Eh Daddy. Good. Ai na ji suna neman ki, na ki sanar da inda kike saboda na ga a gajiye kike. Ai kam Daddy, gara da kai musu haka, yanzu yunwa nake ji. Kai masha Allah, mama na ta girma ta daina wasa da ciki. Ɓoye fuska ta ne kafaɗarsa. Ina cikin cin abinci AA ya shigo tare da Yaya Yusuf. Kallo na yi na kau da kai ina murmushi. Cikin girmamawa ya gaishe da Daddy. Yaya Yusuf ya shige ciki, Daddy ya bi bayansa. Matsowa AA yana kallon gefen kushin. Ikon Allah kenan, Batul matar Abdul Ahad. Kallon inda yake kallo nai. Take na tuno da raman mu ta ran da na san shine mijina. Muskilancin na muntsili na kaiwa lafna sai ya kalle ni. A ran na tabbatar da na yi dacen mata. Ya furta cikin limshe ido. Shi yasa ranar ka tsorata ni da rigimar ka ko? Siriyar dariya ya sake yana jifa na da wani kallo. Ɓata rai ne, Allah ba zan bi ka gida ba. Da gara maka tashi dare na yi. Haka muka yi da ke? Cin abinci na ci gaba da yi ban amsa masa ba. Ki kammala mu tafi. Allah sai gobe zan koma domin na sanar wa mami. Mami ke auren ki ko ni? Ni ya ban sani ba sarkin iko. Wallahi kin ji na rantse kafa ta kafa ki. Jinjina kai ne domin na san kowa zai shigo zancen nan ba zai janye ba tunda ya rantse. To amma gobe zan dawo. Banza yi da ni ganin haka na samu a kaina lafiya. Ina kammala na tafi na yi wa momi sallama na fice zuwa mota ba tare da na bari su mamsa sun ganni ba. Bikin Sinishe ya zo ko ta ina hidima ake yi domin har da wasu na za a yi. Ya zaka ta soma sabis a nan Kaduna. Mami ta takura 'yan babban gida gudun morarta. Mami ta tura 'yan babban gida gudunmawarta mai tsoka. Lamarin da ya kuma daga darajarta a idanuwansu. Suka gaskata halin karamcinta. Gashi dai tana ta hidima har na yara biyu amma bai sa ta kasa nuna halin dattako ba kamar yadda ta saba. Wannan kyauta ya sa tun daga Maiduguri suka yi mota ɗaya da maza domin yi mata godiya. Ban sanar da zuwan ba sai ganin su muka yi. Aikan mami ta yi farin ciki da haka. Wane ya nuna mata yanzu suna yi da ita. Ɗiyoyinta za su zama masu alfahari da nasabarsu. Za su shigo cikinsu ba tare da tsoron komai ba, domin duk takamar mutum da uba yake ado. Tarbabban girma muka yi musu tamkar mun san da zuwansu. Kwanan su ɗaya suka yi harama komawa. Da za su tafi. Ta mami ta bada sarƙan gwal mai mugun kyau da tsada. A kawai Zainab ta yi kwalliyar biki. Mama Indo wacce ita ce mami ta bamu saƙon sai ta fashe da kuka tana sanya wa mami albarka. Ba komai Indo, ai shi mutunci madara ne mai daɗin sha wanda ya rasa shi a yi masa jaje domin ya yi babban rashi. Wani abu da nake yi ɗiyoyinku za su amfani da shi bayan bani a raye. Saboda duk arziki na wata rana zai zama babu, to a lokacin tarin alkhairai da na yi zai musu amfani ko ya yi min a cikin maƙwabcina, ya min a cikin makwancina. Da haka wannan ba komai ba ne ba, yi wa kai ne. Zan tsince shi a lahira, a duniya kuma zuriyata su amfani da shi. Haka ne yaya, Allah ya ba mu hali irin naki. Murmushi mami ta tana kallo na. Dota, ko ki amince a ɗaura da mijinki? Kulle fuska ta ne domin na san tsokana ta take yi. Dariya mutanen falon suka sanya. Baba Ali yayi gyaran murya ya ce, Hajiya Zulfa'a, mun yanke shawarar haɗa auren Zainab da Imam, kamar yadda marigayi yayi babba ya umarta ko ba ransa a yi haka. Masha Allah, ai kam sam ya sanar mini. Na yi murna domin Imam baya da matsala. Tabbas bai da shi. Amma yayi Isa ya tubure. Domin yanzu haka Zainab da mamanta ba sa gidan saboda ya ci alwashin kashe Zainab. Duk idan ta amince aka ɗaura mata aure da Imam. Shi ne Hajiya Uwa ta mai da su gidanta kafin komai ya lafa. Ƙashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shin Isa yana fama da taɓin hankali ne? Lafiyarsa ƙalau. Tsaba hassada ce ta yi masa yawa. Kuma sai mun nuna masa ƙarshen sa. Sai ya yi azumin kafara akan rantsuwar da yi ne Zainab za ta auri Imam ba. Faɗin mama uwa ƙanwar Baba Nuhu. Tabbas Hajiya Uwa. Domin ko gawo Zainab ce sai mun ɗaura auren da shi. Baba Ismail ya amshi.
Haƙuri mami ta so ba su ganin ransu ya ɓaci. Hajiya Zulfa'a, ba mun jin shawarar ki bane ba. Muna son nuna masa bai isa yi mana iko da ɗiyarsa ba kamar yadda ba mu masa iko da nama ba. Baba Ali ya ambata cikin taushin kalamai. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.